Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na muhawara. Kamar har kullum yadda ku sani, muhawara shiri ne wanda yake duba akan abubuwa daban-daban na rayuwa. A wasu lokutan ma mukan yi muhawara akan abubuwan da ya shafi matasa, kuma shirin yakan ilmantar, faɗakar har ma da nishaɗantarwa. Fatima Abdullahi Nuhu shine sunana. Maudu'in da za mu tattauna yau, ko in ce muhawarar tamu ta yau, ta zo ne kamar haka. Shin za mu yi muhawara ne akan me yake kawo taɓarɓarewa ko gurɓacewar zamantakewa da ake samu yanzu, musamman tsakanin maƙoci da maƙoci ko abokanan aiki a ofisoshi ko kuma 'yan uwa? Me yake kawo taɓarɓarewar zamantakewa da ake samu yanzu da har ake ganin ƙyashi tsakanin juna ko kuma hassada ko kuma baƙin ciki? Shin baiwa ce da Allah ya ma wani da bai yi ma wani ba, ko kuma wani nasibi da wani yake da shi da wani bai da shi a cikinsu? To koma dai wanne ne daga ciki, a tare da ni akwai abokanan muhawarata inda za mu tattauna wannan muhimmin al'amari. Amma kafin shirin ya ɗaura, ku dakace mu.
Farin wata sha kallo.
Barkamu da dawowa masu kallon mu cikin shirin muhawara. Kamar yadda na gaya muku, za mu yi muhawara ne akan taɓarɓarewa ko gurɓacewar zamantakewa da ake samu yanzu tsakanin maƙota da maƙota ko kuma abokanan aiki a ofisoshi ko kuma 'yan uwa da ake samun rashin jituwa tsakaninsu. Shin me yake haifar da hakan ne? A hannun dama na akwai Hassan Ibrahim ɗan gida, a hannun hagu na akwai Ahmad Abubakar. Da su ne za mu kasance a cikin wani shiri inda za mu tattauna wannan muhimmin al'amari. Barkanku da shigowa cikin shirin muhawara.
Masha Allah, barka dai.
Ina fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Masha Allah, ya duniya, ya gwagwarmaya kuma rayuwa?
To alhamdulillah, ana ta fama.
Yauwa, duk da wannan maudu'i da na ɗauko, kun san maudu'i ne na gwagwarmaya. Shi sa kuka ji na fara
Ai sai ka san na gyara zama ma saboda
To abin da yi dai an sa mage a lalle. To wannan maudu'i da muka ɗauko, idan kuka duba za ku ga kamar abu ne wanda ya zama ruwan dare. Duk inda ka shiga za ka ga akan ɗan samu rashin jituwa tsakanin mutanenmu a yanzu.
Gaskiya ne.
Wanda wani abin sai ka ta wani ɓangaren a'a hassada ce, a'a ta wani ɓangaren dan wani Allah mishi baiwa ta wani abu ne bai mun ba, a'a to sai ka ga daga ƙarshe ma an kasa tantance wannan abin. Da idan ka duba kamar idan aka ce kishi, aka ce hassada, ko kuma aka ce wani baƙin ciki, sai ka ga abu ne wanda za ka same shi tsakaninka da wani na nesa.
Haka ne.
Ba wai a ce na kusa da kai ba. To sai zamana yanzu abin ma har ya zo da wata siga, ya zo da wani abu na mamaki, inda za ka duba ka ga 'yan uwa na jini ma ba su bar junansu ba. Kafin a kai gama a ce ma makoci, wannan kaga ai ba ku haɗa komai ba.
Haka yake.
Gurin aiki dama ai ka zo na zo ne, wannan gasa ce da bajinta ka nima in yi tawa a ga wane ne zai tsira. To sai zamana inda zaka ga abin yanzu kuma ya canza siga, sai ka ga 'yan uwa na jini ma ba a bar su ba. Ba fa ana magana wai uba ɗaya, a'a, ko uwa ɗaya. To wannan uwa ɗaya uba ɗaya sai ka zama akan ɗan samu wa'innan matsalolin. Shin menene ke faruwa?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Da farko dai waɗannan abubuwan da kika yi bayani sun zama ruwan dare kuma suna ciwo kowa da kowa tuwo a ƙwarya. Musamman ma abin da ya shafi, mu fara da maganar wajen aiki kafin mu zo maganar yan uwantaka. Za ta ga cewa ko a kasuwa ko a ofis ko a wani waje wanda ake yin sana'a ko makoci da makoci, za ta ga idan wani Allah ya ɗaga darajarsa ya fi wancan sutura, shi wancan abin da zai fara kalla shi ne ya za a yi wannan yayo baya. Musamman a ofis yanzu abin da muke fama da shi yanzu kenan. Wani ya san hanyar ƙauyuka kala kala da zai je wajen wani malami, wani matsabbaci, dan kawai a yi ƙasa da wani, wanda kuma shi ne mutum Allah baya canzawa.
Don kawai a yi ƙasa da
Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce tun kafin ya halicci dan adam ya halicci ayyukansa.
Haka ne.
To ko bokawa ne ko buri maharaja ne, shi ya sai canza, bai sai canza kaddara Allah ba. So sai dai mutum ya je ta wahala, yana wahalar da kansa, yana bata kansa lokaci. Kuma waɗannan abubuwan suna faruwa da yawa.
Sosai.
Kamar yadda na faɗa miki, za ki ga mutum ba kuma wani abu ba ne ba, ta iya yiwuwa ma kai ka fi shi wani abu, kawai shi dai sutura Allah ya masa, yana saka sutura yana walwala, kai kuma da yake baka da wadatar zuciya baka sa wannan walwala a cikin ranka ba, sai ka dinga kallon cewa kamar wancan ya fi ka sutura. Sai ka fara tunanin to idan ofis ɗin ku ɗaya da shi an fa fifita shi, ɗan lela ne, ya za a yi ka da shi ƙasa kai kai sama?
Ba ma kai ƙoƙarin kai ma ka kwatanta irin alherin da yake ba da har aka fi Kai baka bar wani ya aiki
Yau aka fifita shi. Baka bar wani aikin alkhairi ba, kuma kai ma baka iya yi ba.
Bata goma.
Kana yauwa ɗaya ba ta gyaru ba. To irin waɗannan abubuwan su ne suke faruwa. Kuma in kika bibiya shi wancan ɗin, ta iya yiwa a ofis ɗin mai gidansu guda ɗaya ne, baya yin adalci ko kuma baya kamanta gaskiya.
Shi yasa har ba ɗauke shi da muhimmanci ba, wancan ɗin ya fi shi walwala. Domin idan baka da amana, baka da gaskiya, a fuskan mutum kana kallon shi zaka san dama bai da amana. Yau da Allah ya cire wani tallafi da yake sa dan adam, kin san akwai tallafin da Allah yake sa dan adam. Yawwa, daga lokacin da ka zama mai amana, mai gaskiya, tunda Allah dama ya faɗa cikin Alƙur'ani. To saboda haka gaskiya irin waɗannan abubuwan sun riga sun zama ruwan dare, ba ga ofis ba, ba ga kasuwa ba, ba ga cikin dangi ba.
Amma sai nake ga yawaitar yin wani abun, bari in da ga Ahmad, yawaitar yin wa'innan abubuwan kaman gashi dai ya zama a jikinmu, ɗabi'ar mu, wayewa, kuma abu ne wanda duk mun riga da mun san ba wai abu ne mai kyau ba. Shin akwai karanci ne na ilimin addini? A'a, ko karanci na ilimin zamantakewa da kuma abubuwa haka na fahimtar rayuwa? A naka ta mahangar, ya kake ganin abu?
Wato yadda nake kallon wannan matsalar shine matsala ce mai faɗin gaske sosai. Ta wuce tunanin yadda muke kallonta. Yadda muke kallon matsalar daban, barnan da take a wani guri daban. Wato shi abin da gaba ɗaya shafi rayuwar duniya, gaba ɗaya rayuwar duniya gaba ɗayanta, shine mu'amala. Mu'amala mai kyau shine yake nuna wani irin rayuwa mutane za su yi. Mummunan mu'amala to kuma yake nuna wani irin rayuwa shi ma still mutane za su yi.
Haka ne.
Wannan abun ba ƙarancin ilimi ba ne, ba ƙarancin wayewa ba ne, ba ƙarancin karatun zamani da na addini ba ne.
Ikon Allah.
A'a, tarihi muka bari. Mun bar asalin gida ne. Wato abin kamar da Bature yake cewa wai "Charity begins at home."
Haka ne.
Shi mutanen da ba haka suke ba fa. Karatun da ake yi ni kamar anguwan da na tashi, a garin da na tashi, kaf anguwan ban san wani mutum mai PhD ba a wannan shekaru. Ina mid 30s ina yanzu, amma mate ina masu PhD suna da yawa, wanda a da ko mutum ɗaya ban sani ba, ina ƙarami, ina primary school. Amma mu'amalan a da ta fi yanzu nagarta. Wannan munanan abubuwan da muke gani na hassada din babu shi sosai a da. Abubuwan da suka sa a daɗin rayuwa ta fi tsafta, saboda a wannan lokacin a bayan baya kusa kusa ne, tun daga gaba ɗaya shekaru na nawa ne to, amma a wannan ɗin ba mu yi nisa da asalin tarihin ba. Akwai mu'amala na yan uwantaka tsakanin makota, ba ma yan gida ɗaya ba.
Sosai.
Za ka ga kamar misali, ni lokacin ina ƙarami, ina primary school, zan ba da misali akan kaina.
Eh, zaka ko akan wani ma duk matsala.
Ina primary school, akwai makotanmu hauni da damanmu. Akwai warinmu haka, ɗaya sunan shi Salis, ɗaya sunan shi Ibrahim, sai brother na wanda nake bi ubanmu ɗaya, sunan shi Yasir. Mu da muka tashi dare ɗaya muka tashi kawai, muka da safe mun tashi kawai, aka je na ga an je an kakka musu daga gidajensu, an zo an kawo mu, an zaunar da mu, an yanke ma mana kaciya. Iyayensu ba su sani ba.
Wato dai kamar a lokacin kana son ka ce ana nuna kamar ɗa na kowa ne.
Ɗa na kowa ne. To yau da yanzu, yau bana gari, shi Salisu nan yana nan, Ibrahim baya gari, Yasir baya nan. Yanzu duk abin da ƙannena suke buƙata na kulawa, na kula da tarbiyyansu, ko muna nan ko ba ma nan, a yanzu mahaifina bai da rai, amma na san Salisu na gida, hankali na kwance, saboda wani abu da iyayenmu suka gina a baya. Akwai yan uwantaka, kana ɗaukan ɗa naka ne. So wannan abun sai tasiri, to shi yake cleansing ɗin al'umma, tausayi da soyayya, ba wai sai wanda kuka fito ciki ɗaya ko jini ya ɗauku ba.
Wato Malam Ahmad, a wannan ɗabi'un babu jahilci a ciki kuma babu ƙarancin ilimi. Sai dai ya zama na cewa akwai gudunmuwar rashin tarbiyya kenan.
Eh, gudunmawar rashin tarbiyya na irin iyaye ne na zamani shi ya fi tasiri akan lalata al'ummar, saboda irin wa'annan abubuwan ba ruwanka da makocinka, wani ma bai san makocin shi ba. So wannan abun baya haifar da alheri a cikin al'umma. Yau kana da makoci baka san ya yake ba, a'a criminal ne, mutumin kirki ne, a'a yana cikin halin koshin lafiya.
Ka san har cewa yanzu ake kawai kowa ya harkar sa ma in yi tawa. Kuma turawa.
A zumuncin ma.
Eh, a zumuncin ma.
Ai turawan da suke da wani suna da established system ne su.
To wai Hajjiya Fatima, ban katse ka ba Malam Ahmad, wai Hajiya Fatima, ya za a zauna lafiya a duniya? Kishi ya ce wa kishi ta asiri, makoci da makoci, wani ya ɗaya asiri a ofis.
Ai ni ma ban ka ba.
Kin gani?
In ka ce kishiya ma kun haɗa miji.
To yanzu wata ma babu abin da kuka haɗa.
To ba abin da
Kamar makoci me kuka haɗa? Maƙwabtaka.
To kin san a makotaka ana a makoci da makoci wani yana yi wani asiri ya mutu.
Sosai ma kuwa, sosai.
Na taba gaba wani makoci da makoci ba suna dambe, wai kawai saboda ɗansa ya yanka ɗan shi ƙwallo, kawai yana zuwa kawai na kawai ya kifa wancan ɗayan mari, wai ya ɗansa zai yanka ɗansa ƙwallo.
Ka gani, wanda a wancan ƙarni, kamar yadda Malam Ahmad yake bayani, zai wahala kaga an samu haka.
Kuma
Idan ya zama na 'ya'yan ma laifi suka yi, sai kaga duka za a haɗu a yi hukuncin, ba za ka ji wai iyaye sun fito.
Amma kuma ni ina alakanta abin da zamani fa, in kamar yadda Ahmad ya magana, a wancan lokacin ba mu da wayewa sosai. Yanzu kuma wayewa ta shigo mana, har an san a kalli wani fim. Mafi akasari ana kwafiyin ɗin abubuwan ne ta hanyoyin sadarwa na yanzu na zamani. Mutum da bai san cewa idan ya kalli fim ba, wata za ta iya zuwa wajen wani malami a wani ƙauye ta same shi ta ce sunan kishiya ta wance, a sa gaban ta gabas ta tafi Nijar, kar ta dawo har abada. To idan ta kalli wannan abun a cikin fim, ita ma za ta yi ƙoƙari ta gano irin wannan in tana da kawai musamman dama tana cikin kunci, Dama ina da mafita ma, to gashi na gani.
Musamman ita cikin kunci dama da matsala, sai ta ce, "Au, dama ina da mafita."
So abin yana tafiya da zamani. Idan kuma office ne misali, kana kallon fim kaga wani mai gida ya fifita wani yaro, baya fifita wancan din, sai ya je shi wancan din wanda yake kamar mu ake cewa ko bura, ya tafi ya je nemo yadda za a yi don kwafar da wancan, shi ya sama, to kai ma sai ka ce bari ka kwafa, kai ma ka je ka irin waɗannan abubuwan. So abin yana tafiya da zamani, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa muke halin haulayi a yanzu. Saboda dalili dama Allah ya ce idan muka sauka daga layi to zai jarabe mu da abubuwa kala kala, kuma sauka daga layi yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, domin makocinka na gida dan uwanka ne, zumunci ya haɗa ku. Abokin aikinka a ofis wanda ko kai yaron sani ko kai ko shine mai gidanka, to zumunci ya haɗa ku. Dama kuma Allah ya mana cewa idan aka rabu da zumunci ga abin da zai faru.
Sosai.
So waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa a shi yasa ko da za mu ga gyara a cikin halin da muke ciki a yanzu, Allah sai mun daidaita waɗannan al'amura, sai mun zo mun daidaita da tausayi da imani. Kasancewa idan wani ci gaba ya samu wani dan uwanka, to kamar kai ya samu, ka dinga ji a ranka.
Kai ma in Allah ya tashi sai ya baka.
Kai ma idan Allah ya tashi zai baka wanda ya fi wannan. Sannan idan gani kai yanzu fa kin san hasada ake idan mutum ya aure mace mai kyau, kai kana auren mummuna, shi wai ya za a yi?
Ba sai ya je samu wa ya hana
A ai yasa akwai wanda su jinin su ba ya ɗaukan mai kyau sai dai mummuna.
To fa.
Shi kawai burin sai ya zai yi ka mutu, kawai kana gama ta kaba, shi kawai sai ya aure ta. Wallahi ana yi. Ina da wani labari makamancin irin wannan, wani kawai abokin sa ne, tight friend, a ai ba kama suna.
Wani ƙauye? Oh, to.
Idan kuma kace in kama to.
A to ai sha'anin ne na ji
Wallahi a Kano ne.
Akwai ƙarancin ilimi.
A cikin garin Kano ne wallahi, cikin garin Kano, ƙwaryar birni.
Ka ji wa kai
Kawai wai abokinsa, abokinsa ne ko tight friend ɗin shi ba, suna tare, shi ma ke riƙa shi zance wajen yarinya kafin ya aure ta. To Kawai ya ga tana da kyau sosai, duk irin abubuwan da yake so a wajen mace tana da shi.
Amana.
Kawai ya bi yadda zai ga ya raba su tun kafin a aure, Allah bai yi ba.
Sai kashe shi.
Kawai a ƙarshe dai ya zo ya kashe shi, kuma yanzu ya zo ya aure ta.
Ka ji kamar fim ɗin nan, sai a gani a fim sai ka ce ba zai.
So duk irin waɗannan abubuwan kin ga su suke kawo mana matsalar da muke ciki a yanzu, kuma mu zo mu dinga zagin shugabanninmu. So idan an ce wai ɓera yana da sata, ita ma fa daddawa tana da wani.
Bari mu koma to ga masu kallo, idan muka da sai mu ɗora. To masu kallon mu, ina fatan kuna biye da mu, kuna jin inda muhawarar tamu take kasancewa. Kafin shirin ya ɗaura, ku dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin muhawara. Idan a yanzu kuke kasancewa da mu, mun riga da mun yi nisa kuma an yi babu ku. Don ko muna muhawara ne akan gurɓacewa ko taɓarɓarewa da ake samu akan zamantakewa yanzu, musamman tsakanin makoci da makoci ko abokanan aiki a ofisoshi ko kuma 'yan uwa. Shin me yake haifar da hakan ne? To akan hakan dai muke ta tattaunawa. Barkanmu da dawowa.
Barka da Hajiya Fatima.
To Malam Ahmad, kamar yadda ka ji bayaninsa, kamar yadda nake ganin inda ka karkata, kana nuna kai kamar akwai ƙarancin tarbiyya da kuma tun farko tasowa yadda ya kamata a ce kayi ma yaro nuni Yanda ya kamata a ce ya ƙaunaci ɗan uwan shi ko makocin shi ko kuma duk wani wanda Allah ya haɗa shi zamantakewa da shi. Amma sai shi kuma Malam Hassan yake nuna kamar shi abin yana tafa da zamani ne. Shin kana ganin za a iya cewa zamanin zai iya ba da wannan gudunmuwar, ko kai kana gani in dai kamar yadda Hausa suke cewa wai tiran gini tiran zane? Ya kake gani?
Wato Maganan shi yana kan layi, sai dai abin da ya bambanta bayanai na da nashi shine shi ya ɗauko abin a daidai lokacin da abin ya riga ya mature.
Ya girma.
Ya girma, ya riga ya kai lokacin da ƙarshen ta iyayen ma ko suna nan ba abin da za su iya yi.
ba za su iya ba da wata gudunmawa.
Eh to, amma yadda nake kallon matsalar shine yadda na ringa dawo da ita gida shine kafin gurin aiki ko makaranta, yaro a gida ya fara ganin kansa. A nan ya fara, aka haife shi, ya girma, ya fara wayo, har ya kai
nan ne gun aikinsa, nan ne makarantarsa, nan ne kuma zai zamantakewa da mutane da dama.
To farkon tarbiyya da ake samu kafin tarbiyyan wurin horo na gurin aiki ko gurin koyon sana'a, daga gurin iyaye ne ake fara samu. So idan iyaye suka mai da hankali wurin tarbiyyantar da 'ya'yansu da nuna musu yadda ake mu'amala mai kyau, da nuna musu illar hassada da gaba, da nuna musu yadda za su yi mu'amala da duk mutumin da suka same shi a rayuwa. So akwai matsayin da in yaran sun kai ba su bukatan guidance, sun riga sun samu foundation a gida. In yaro ya je gurin aiki, ya zo ya ga wani ya fi shi, to it's a challenge to him cewa shi akwai wani tarbiyya da ya samu a gida.
A gidan shi.
Yes, ga yadda zai yi, ko ya kama kanshi ko ya yi wani abu mai kyau da zai kama wancan ko ya
da zai kuma ya ta roƙon Allah shi ma ya kai shi wannan.
Yawa, saboda yana da foundation, ya riga ya samu tarbiyya. So in aka rasa wannan tarbiyyar na gida fa.
To amma yanzu misali kana ganin iyaye ne za su dinga ce maka a'a wane kaza wane kaza, ko ɗabi'unsu yanda kaga suna gudanar da nasu rayuwar ne kai sai ka ɗauka?
Yawa, to wannan yana da fuska guda biyu ne. Akwai irin umarnin da yake buƙata, koyarwar da yake bukatan magana na fatan baki. Zaka ce wa yaro, zaka bashi umarni ne da baki, yau kai kaza, gobe kai kaza. Kwakwalwar yara ba komai a ciki, is fresh, ana faɗa mishi abu yana zama. Akwai abin da baka buƙata ka faɗa da baki, yana bukatan aiwatarwa ne da jiki da gabbai.
Sai ya sai ya ɗauka.
yi ake yi, yawa. Yawa, yi ake yi. Idan kai zai ɗauka, zai zauna a kwakwalwar yaron. Misali, kamar yadda na baki misali, yaro yana gida, ga makoci a nan a gida, za ga gidan su wani ba lafiya ko wani bai da abinci. In ka tashi kai uban, za ka ɗauki abinci ne ka ce je ka kai gidan su wani, je ka wa kannanka a gidan su wani.
A wancan zamanin.
Yes.
Kaga ba su da abin da za su ci, ka nuna tausayawa. Yaro ya nuna wannan tausayin yanda shi ma zai
Wannan yana girma su a cikin community. Kin ga yanzu irin wannan domestic violence ɗin da muke samu a cikin gidan aure da anguwanni da garuruwa, har ya kai ga kamar bayanin da ne da farko ne ce wannan matsalan zamantakewan yadda muke kallanta, damuwan ya wuce haka. Yanzu kamar misali irin su yan bindiga, Boko Haram da suwa, ba su tausayin al'umma. Ta wallahi al'umman ba su tausaya musu ba, da yawansu ba su yi karatu ba. Makoci, ni yanzu ina da kuɗin da zan iya ɗaukan yara 50 a cikin anguwa karatu. Na ɗauki yaro na shi kaɗai, na je na kai shi wata private university mai tsada, ina biya mishi miliyan 3 tuition fee a shekara. Na bar 'ya'yan anguwa, maƙotan mu, immediate neighbors.
To ai ka ga yanda baka taimaka musu ba, sun tashi su ne za su fara yi maka robbery.
To kin ga
Gaskiya kuma ya kuma malam, a daidai wannan gabar ko Hajiya Fatima, akwai jahilci a cikin al'amarin. Yaro ne ya taso, tun da ya taso dama shi a rayuwarsa bai san ya je islamiyya ba, bai san ya je makarantar boko ba, sai dai bakin junction yana sai da pure water ko yana sai da duster ko wani abu irin na wasu abubuwa da sauransu.
Ma da kyau Ma Hassan ya maka sana'a.
To wannan abu, to shikenan, mu ɗauka ma kamar misali baya da sana'a, kawai ya taso a cikin layi yana yawo, sai dai je ya buga bal, ya je gidan kallon ƙwallo, in ya dawo ya kwanta a bashi na dare ko kuma a bashi na rana ya kwasa. To idan ya taso ba bai san kowa ba a rayuwarsa, bai saba da sana'a ba, bai saba da makaranta ba, suna haɗuwa da wani yanda yake lalatacce shi ma irinsa, sai a koma shaye-shaye. Sannan kuma a matsayinsa na wanda yake dan adam, yana da buƙatar ya ci ya sha, ya yi sutura. To idan wani ya zo masa da tayin cewa to gobe za a yi zaɓe, da Allah muna so ku je polling unit ku tarwatsa mutanen wajen, ana ba shi kuɗi zai je yayi. Daga nan abubuwa suka fara girma. Idan abokinsa ya zo, shi kidnappers ne, sai ya ce masa to da Allah gobe mu je mu tara hanyar Kaduna mu saci mutane. Kin ga daga nan ya fara ɗaukar hanya. Kin ga tun da baya da sana'a dama, bai saba da komai ba, shikenan sai wannan abin ya tasiri a wajen shi. So wancan abin da muka magana su ma na farko yana da alaka da rashin Ilimi, baka yi makaranta ba, ko kuma kana ma da ilimin, kin san akwai ilimin da yake da amfani, akwai wanda ba shi da amfani.
Kwarai kuwa.
Wanda za ta daina da digiri.
Ka san ni yanzu kamar a zamantakewa da abubuwan da suke faruwa yanzu, ni idan aka ce ilimi sai na ga ban cika damuwa da zancen ilimi ba, saboda ilimi yanzu idan ka duba yayi yawon da baka taba tunani ba.
Kwarai kuwa.
Akwai shi, sai dai kuma ka ce dai bai aiki.
Akwai ilimi.
Tunda idan ka duba zamanin da ba a ɗauki ilimi da muhimmanci ba kamar yanzu yadda ake neman sa haƙƙon, yanda kuma yake yawo, yanda kuma akwai shi.
Sosai.
Amma kamar idan ya maganan ƙarancin tarbiyya, to wannan sai nake ga za mu iya sa shi gaba.
Za ki ga-
Amma
Wato kin ga, sorry to cut you, amma kin ga kamar yadda kika yi magana, na faɗa ɗazu, akwai ilimi yanzu fiye da da inda ake karatun, yawan karatun. To amma rashin tarbiyyar nan ta ɗauke albarkan ilimin, duk da yawansa ya zama bai da albarka.
Ilimi.
So shi yasa za ki gani cewa akwai hassada ɗin take tasiri a tsakanin mutane, mugayen ɗabi'u da sauransu. Mutum yana da ilimin amma ilimin bai mai amfani. Shi sa kamar bayanin da Malam Ibrahim da ya yi gurin irin yadda mutane suke hassada wa junansu a gurin aiki da gurin sana'a da sauransu, akwai wanda wani yana samu asali daga gurin iyayen gida saboda rashin adalci.
Haka yake.
Shugabanni.
Shugabanni manya, Masu riƙe da gurin, masu
Masu riƙe da wajen.
Ogogin.
Stakeholders, yau masu ruwa da tsaki a kai, su ne suke da matsala.
Haka yake.
Idan za su ringa nuna rashin adalci a tsakanin subordinates, yawan ma'aikatan su, to dole za su iya wani abu bai da haƙuri, zai kullaci, zai samu gilla a
Ma'aikata.
Sai ya ji kishi a cikin
zuciyarsa. So zai kaga shi mai gidan ya janyo wani wanda yake fifitawa, wani kuma shi yana da naturally mutum ne mai bakar zuciya.
Da hasada din.
Yana da hassada, tana nan cuta ce a zuciya. So shi ba abin da baya so, su ne ake kira sadist, su ba su so su ga mutum cikin walwala. Shi damuwarsa ya ga ba wai ko bai fika ba, ko baka fi shi.
Kawai shi da kawai ganka baka cikin walwala.
Eh, wannan su haka Allah ya yi.
Mana tsari.
Amin ya Allah.
Akwai su, so irin wannan suna da matsala sosai. Su wannan ko oganka ya fifita ka ko bai fifita ka ba,
Sai kawai ba su son ganin.
Ba son ganin ka.
Yes, so su ci gaban ka. To shi sa irin wannan, shi sa ɗabi'u irin na mutanen da har addini ya koyar, ba a kowane mataki ake nuna nasara ba.
Gaskiya ne.
Akwai nasara da idan ka same ta ana son sirri, sai ka sirrinta ta saboda ido.
Gaskiya
An ce ma a ɓoye nema a bayyana samu ko menene.
Yawa, eh, to, haka ne, saboda wani lokaci kana nuna irin baiwar da Allah ya maka da nasara, sai ta janyo maka.
To amma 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 bazan dan ja da ku. Akwai fa gabar da idan a ofis kake kana aiki, ka ɓoye nasarar da kake da ita wajen yawo ba sutura. Ka san fa sutura tana ɗaya daga cikin nasarorin rayuwa. Ai da na fahimta, idan ka ɓoye nasarar da Allah ya mata wajen rashin saka sutura, kana yawo dukun dukun, zai sa kuma a raina ka, sai ka ga mutane suna kyamaka.
Eh, to akwai kuma iya taku wanda za ka yi daidai.
Yau a sai ka zama mutum kai baka ba lalace ba,
Ka dinga ka dinga saka mun balasta.
Ka zama duka tafiya.
Daga zake.
Yau gaskiya ne ka yi shiga na alfahari sosai ba, kai kuma baka kaskantar da kanka.
Kamar dai da kai ɗin nan dai haka.
To a gurguje, duk da lokaci yana duban mu, wani irin shawarwari muke ganin za mu ba wa iyaye a yanzu? Saboda idan na duba zan ga abin kamar mun karkata shi kamar tun daga tasowa ne daga gida. Haka zalika kuma yanzu mun riga da mun girma, ya zami mu gyara in har muna da wannan gurɓatacciyar ɗabi'ar ko kuma wa'innan ciwuwukan da muka kira in suna tattare da kai, wani hanyoyi kake ganin zaka bi ka gyara dan kai ma ka samu ci gaba? Saboda idan muka duba zaka ga duk wa'innan masu ɗabi'un zai wahala kaga suna kaiwa wani mataki a rayuwa.
Haka ne.
A duk sanda ka duba zaka ga koyaushe a ƙasa suke. Kuma koyaushe su ne suke yin baya.
Gaskiya ne. Haka ne.
Tunda su burinsu su janyo wani ƙasa, to kai kuma inda burinka ka ja wani ƙasa, to kai ma fa wannan sama za ka taɓa To ka gani, wani hanyoyi muke ganin za mu bi mu a samu
Ba za ka taɓa yi ba. To ni shawarar da zan fara ba iyaye, idan har mutum ya san cewa baya ma da ƙarfin da in ya haifi ya'ya da zai iya ba su tarbiyya sa su a makaranta, da Allah a haƙura. Tunda ɗaɗe ma fa sai kai alfahari da shi, tunda yau idan Allah ya saka kwanta ka mutu, shi kaɗai zai iya roƙa ma rahama.
Taron yin Gwamma guda ɗaya.
Kwara guda ɗaya. Ko kwara. To ni shawarar da zan ba iyayenmu, idan an san cewa da Allah idan an haifi iyaye da yawa ba za a iya ba su tarbiyya da za a saka su a makaranta ba, a ba su tarbiyya su zo su taimaki ka, su taimaki maƙocinka, su taimaki yan uwanka, kwara a yi haƙuri a haifi yan kaɗan ɗin. Yan kaɗan ɗin ma fa sai ka alfahari da su, tunda akwai wanda na sani 'ya'yansa guda uku ne ya haifa kacal a duniya.
Maza ne kuma duka, amma sun ɗauke mai komai na rayuwa, kuma dattijo ne shi. Akwai kuma da na san yana da guda 27, har yanzu a cikin su babu wanda zai iya kama masa kwano ɗaya a gidan shi.
La ilaha.
To kaga da fa wa'annan kwara da baran su ma.
Kwarai kuwa.
To saboda haka ni ina ganin cewa in dai har ba za a iya ba su tarbiyya ba, za a iya saka su a makaranta ba, to a yi haƙuri a takaita, aka takaita din, tunda ba laifi ba ne idan an takaita din saboda yanayi na rayuwa da zamani kuma da muke ciki a yanzu. To wannan shine daga can. Na kuma shawara akan harkar office din, su ma masu gidajen mu na office su ma su sani cewa, musamman manyan shugabanni, san cewa akwai ran da Allah sai ya tara mu da mu da su gabaki ɗaya, ya ce wani irin zama kai da Fatima, wani irin zama kai da Ahmad, wani irin zama kai da Hassan, kuma dukkan su ya fidda haƙƙi a ciki.
Sosai.
So in zaka ita zuciya, duk da dai mun san cewa Allah ya halicci zuciya da son wani abu fiye da wani, dole sai ka fi son wani wanda ya fi kyautata maka, amma kada ka nuna, saboda dan adam yana samun wata dama ne daga lokacin da ka nuna masa ka fi ƙaunarsa, zai samu damar da zai taka mutane kuma kai ba za ka yi magana ba. So yana da kyau da Allah a kamanta adalci a tsakani, Kai balance and equal.
Haka 'yan kasuwa.
Haka su ma 'yan kasuwa, idan kana da yaron shago, ko da shi wancan ba mutumin kirki ba ne, kai zaka iya ƙoƙarin sa shi a hanya ya shiryu, domin akwai abubuwan da zaka masa da yawa wannan dai tabbatar zai iya rasa wannan aikin, zai dawo daidai.
Dan ka san misali akwai wani zaka ga ba ma hasada ce da shi ba, amma yanda yake ganin ana treating din shi a gurin, sai a koya ba shi da ɗabi'ar, amma an ya ga shi ana ta wula ko ba a jan shi a jiki ana
treating ɗinsa ba, yau sai a koya masa wannan abun. Kuma wallahi Hajiya Fatima, abin da zai baki mamaki, daga kan ofis din har zuwa kasuwar, wallahi sai ki ga an ɗauko jahilai, su ne wai shugabannin, ba su shugabance ku. Shi kuma jahili duk duniya bai san wata hanya da zai bi ya leading ɗinka ba.
Ya yi shugabanci.
Shi kawai abin da zai shi ne zai amfani da wannan jahilcin nasa na wannan lokacin. Da duk jahili dama yana da abu uku: ko izza, ko girman kai, ko gadara.
Sosai.
To daga lokacin da takama kuma za ta ga ba komai a cikin kan. Daga lokacin da aka ko magana jahili ba zai iya karantawa ba, amma wai kuma wai shine wai shugaba a wajen, sai ya zo ya dinga ya misusing wannan opportunity din da ya samu, ya dinga ba ku wahala. Shi kuma mai gidan ya koma gefe yana kallon cewa to ai wannan shine daidai abin da yake yi. To daga nan kai kuma in da ba ka da hasada, eh, ba za su yi haka ba. Kuma wallahi takurawa ba ta sa dan adam ya zama yadda kake so ya zama. Sai ka bi da mutum ta hanya a hankali, kana masa nasiha, kana masa nasiha, to sai ga ya zama abin da kake so ya zama.
Haka ne.
Wannan shine.
Malam Ahmad, a gurguje.
Wato a gurguje, shawarar da zan ba, kar mun faɗin matsaloli kuma a bar mutane su zama sun losing hope.
Ba shawara, haka ne.
Wato akwai yadda za a iya gyaran wannan matsalolin in Allah ya yarda.
Na'am, Allah ya sa.
Na farko, a makarantun mu tun daga primary schools, malamai su ɗauki wannan role na iyaye din, su ringa ba 'ya'ya wannan tarbiyyar da ake buƙata na nuna musu Duk ɗaya suke, cewa wannan da wannan ɗan uwa ne.
duk ɗaya suke.
Sannan iyaye daman already muna buƙata daman su fara yi. Sannan mutanen community kar su rinka barin 'ya'yan maƙotansu ba aiki ba sana'a in su suna da hali, saboda wannan 'ya'yan maƙotan Yawa, wannan attajiran cikin unguwan da ba su taimakon sauran 'ya'ya marasa ƙarfin, to wata ran 'ya'yansu sun gama karatu sun dawo din na wannan 'ya'yan talakawan ba za su bar su zauna lafiya ba.
Attajiran cikin unguwa. Sosai.
Na farko kenan. Sannan na biyu, ko da an community din ba attajirai, ku haɗa kanku as community, ku yi bitan mali naku da kanku, ku ringa taimakawa junanku, kuna ilmantar da 'ya'yanku. Akwai wanda ƙwaƙwalwan shi bai ɗaukan karatu, ku kai shi gurin aiki ya koya mai sana'a. So wannan zai sa yaran su rinka tasowa da tausayi Da imani.
Da imani.
So duk inda suka samu kansu sun san darajar ɗan adam, saboda ɗan adam ya taimake su a baya. Wannan ɓangaren yara kenan. Sannan a ɓangaren mutane kuma da suka riga suka manyanta, yau wato wannan kuma shugabanni ne da a guraren ayyuka da guraren sana'a, za mu ba su shawara cewa su ji tsoron Allah, su rinka adalci a tsakanin ma'aikatansu, saboda duk inda kaga babu zaman lafiya to babu adalci.
suka girma,
Kuma ka san ko a gida ne sai idan ana nuna fa rashin adalci tsakanin ɗa da ɗa ba sai kaga ana samun matsala. To kuma ana samun irin waɗannan a wajen iyaye ma a yanzu haka.
To Allah ya sa dai duk mu gyara.
Amin ya Allah.
To masu kallon mu, ina fatan kuna biye da mu, kun dai je inda muhawarar tamu ta kasance. Gyara kayanka dai ba zai taɓa zama sauke mu raba ba, haka zalika kukan kurciya jawabi ne. Duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin abokanan muhawara ta, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Fatima Abdullahi Nuhu, nake cewa mu tara a shiri na gaba inda za ku gan mu ɗauke da wani sabon maudu'in. Manufar mu har kullum dai ita ce mu gudu tare mu tsira tare. Mu tara a shiri na gaba.